Na'am. Shine qala al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wa qad istadalla bi qawlihi ta'ala walau annahum amanu wattaqaw. Man dhahaba ila takfir as-sahir kama huwa riwayat an al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa ta'ifat min as-salaf, wa qila bal la yakfur walakin hadduhu darb unqihi lima rawahu Shafi'i wa Ahmad. قال أخبرنا سفيان هو ابن عيينة عن عمر بن دينار أنه سمع بجالة بن عبدة يقول: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. قال: فقتلنا ثلاثة سواحر. نعم. وقد أخرجه البخاري في صحيحه. Ibn Kasir shi kuma ya ce dangane da sha'anin ɗan sihiri, idan an kama shi yana sihiri, to ya kawo hujja da wannan faɗa ta Allah subhanahu wataala da ya ce walau annahum amanu wattaqau, inda daidai su ɗan ƴan sihirkin nan sun yi imani suka yi tsoron Allah, la masubatu min Allah khairun, ai da sakamako da aljanna daga Allah khairun, ya yi alkhairi law kanu alamuna, inda sun kasance su haka. Yace to man wanda ya tayi akan kafurta game da kafurta dan sihir cewa kafiri ne, ya ce kamar yake riwaya ta ainihin Imam Ahmad bin Hanbal da sauran jama'a daga cikin magabata sahabbai, aka ce abun nan daga ciki wayan suka ce a'a, ba zai kafurta ba sai dai abun da a haddin shi a kashe shi. Daga cikin kenan saɓani da aka samu, wayansu malamai ce a'a, in an dai musulmi ne aka kama shi yana sihir, wasu sun ce ya kafurta, wani suka ce a'a, bai kafurta ba, amma abin da a hukuncin shi a mai hukuncin kisa, a kashe shi. To dan Allah akwai mai sauƙi a nan? Ai babu sauƙi. A kashe shi an kace ko da bai kafurta ba. Wa'anda ma suka ce ainihin wani suka ce ya kafurta, su dama gaba ɗaya ne ya kafurta, ba a karɓar tuban shi, kashe shi kawai za a yi. Wani suka ce a'a, ana kashe shi, ma'ana in ya tuba ana sa ran Allah ya karɓi tubansa, amma ko hukuncin shi a nan duniya kashe shi za a yi. To ina mai sauƙi saboda Allah? Babu. Ɗan sihir lalar rayuwa ce, mummunan abin abokin zama ne a tsarin rayuwa ta duniya. Babu alkhairi tare da ɗan sihir, ko ɗan uwanka ne ka nisance shi. Wannan Imam Shafi ya zo da wannan da kuma Ahmad bin Hanbal. An gane ko cewa isnadin wannan hadisi daga zuwa daga ainihin Umar bin Khattab, yana cewa Umar yayi wato yayi magana, ya rubuta ga abin da ya rubuta, ya ce ani qutulu, ma'ana uqtulu kullu sahirin wa sahiratin. In ji ainihin wa Umar bin Khattab ya ce idan kun kaga duk wani ɗan sihir namiji ko mace kun kama su suna sihiri, ku kashe su kawai. To ɗaya daga cikin wa'anda ainihin wato aka rawaito wannan, an gane, shine ainihin wato wannan Bijalat bin Abdata da yake ba da labari, ya ce faqatalna salasa sawahir, sai muka kashe 'yan sihiri uku. An gane ko? Ma'ana kenan 'yan sihiri mata, saboda an yi samun 'yan sihiri mata da kuke ganin kamar kuna ganin maza ne a bayyane, mata sun yawa 'yan sihir. An gane? Yawwa, wannan idan kana so ka diba a cikin Sahih Bukhari za ga wannan insha Allah, wannan bayani fi sahih. Na'am, Imam Bukhari ya tura wannan hadisi a cikin abin in ka duba Fathul Bari insha Allah. Yawwa. To wa hakaza sahha an Hafsata أم المؤمنين سهرتها جارية لها فأمرت بها فقتلت. Cewa ya inganta daga Hafsa mata Umar, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da Umar bin Khattab, wata ainihin kuyangata, wata kuyangata ta taya mata sihiri, ta sihirce Hafsa, sai Hafsa ta ba da umarni cewa a kashe ta, kuma an ka kashe ta. قال الإمام أحمد: صح عن ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في قتل الساحر. Magana ta inganta daga ainihin wato mutu uku daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda cewa ainihin wato game da ainihin kashe ɗan sihiri, in an ya bayyana yana mutane sihiri, an kama sa a kashe sa kawai. Ka samu tafsir Ibn Kasir insha Allah, wato mujalladi na farko za ga wannan aya ƙarƙashin tafsirin aya ta 144 insha Allah za ga wannan. Na'am. قال الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى: وعند مالك أن حكم الساحر حكم الزنديق فلا تقبل توبته. A wajen Imam Malik, Eji Ibn Hajar, shi Imam Malik a wajensa hukuncin ɗan sihiri yadda ka san hukuncin zindiki ne marasa addini, wanda ana ganin kamar yana da addini, ashe marasa addini ne, ashe yaudarar musulmi yake yi. To a wajen Imam Malik hukuncin wannan ɗan sihir kashe shi aka yi, fala tuqbalu tawbatuhu wa yuqtalu haddan, a kashe shi a masa haddi idza thabata alaihi zalika, in har shaida ta tabbata akan cewa an kama shi na sihiri. Wa bihi qala Ahmad, da wannan magana Imam Ahmad shi ma ya tafi. Wa qala Shafi, amma shi Imam Shafi ya ce la yuqtalu illa idza atarafa annahu qatala bi sihrihi fa yuqtal bihi. Imam Shafi'i shi kuma ce ba za a kashe shi ba in yi sihirkin sai in ya tabbatar da cewa shi sihirkin da yayi sihiri, yayi ma wani mutum sihiri, har ma sihiri ya zama masa ajali ya kashe shi. To shi a dalilin wannan shi ma fa yuqtalu bihi, ana kashe shi a dalilin kashe wancan da ta hanyar sihir. Ana fahimta ko? Kadibi ana Fathul Bari shi ma za ga wannan insha Allah. Al-khulasa wa yattaduhu mimma marra anna al-jumhur al-ulama يقولون بقتل الساحر إلا الشافعي رحمه الله تعالى فيقول لا يقتل إلا إذا قتل بسحره فيقتل قصاصا. Abun da yake bayyana a gare mu a nan, dukkanin jumhurin malamai gaba ɗaya, ma'ana in ka ci misali in ka ɗauka Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Ahmad, duk sun ta akan cewa ɗan sihir in an kama shi yana sihir ana kashe shi ne. Imam Malik, Imam Shafi ne kawai ya ce a ba za a kashe shi ba sai in ya zama sihirin na ya yi ma wani mutum sihir ya zama masa ajali ya kashe shi da wannan sihirin, shi ma fa yuqtalu qisasan, sai a kashe shi kenan, ai mai qisasi kamar yadda aikata an aikata masa. An gane? In ji Imam Shafi. Na'am. Wannan ha dangance da mutumin da shike musulmi ne amma shi na sihiri. Sai kuma hukumar sahir ahlul kitab, in ya zama bi kitabe ne wanda shike misali kirista ne ko bai Yahudi amma dan sihiri ne, an ka kama shi a cikin musulmi yana musihiri, menene hukuncin sa? قال ابن قدامة رحمه الله، قال أبو حنيفة رحمه الله تعالى يقتل لأموم الأخبار. أبو حنيفة يتي أنا كشت ɗan sihiri wanda azzimmi wanda abba kitabi Kirista ko bai Yahudi an kama shi na musulmi sihir, saboda dukkan wannan labarin da ya game gaba ɗaya, wali anna sihir, domin shi ainihin sihiri janayatun awjabat qatl muslim fa awjabat qatl az-zimmi kal qatl. Wannan wani laihi ne wanda ya wajabtar da a kashe musulmi in an kama musulmi yana sihiri a kashe shi. To da haka wanda ma abba musulmi ba kahirin amana kamar bai kitabe, shi ma haka in an kama shi za a kashe shi. Mai san ƙarin bayani da littafin Muguni na Ibn Qudama insha Allah. Qala al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, shi ma ga abun da ya ce qala Malik, ya ce Imam Malik ya ce qala Malik rahimahullahu ta'ala la yuqtalu sahiru ahli al-kitab illa ay yaqtula bi sihrihi fa yuqtalu. Shi ko Imam Malik ce idan dan sihirin nan ba kitabi ne aka kama shi, ma'ana ba Yahudi ne ko Kirista yayi ma wani musulmi sihir, Imam Malik ce to ba za a kashe shi ba sai in ya zama sihirin da yayi ma wani sihirin nan ya kashe mutum, to shi ma sai a kashe shi. Wa qala aidan, kuma Imam Malik ci gaba cewa in adkhala bi sihrihi dararan ala muslimin lam yu'ahid alayhi naqad al-ahd bi dhalika fa hil qatluhu. In ko sihirin da yayi ya shigar da wani sihiri ga wani musulmi, ya shigar da musulmi sihiri ga wani musulmi har ya zama wannan sihirin da yin musulmi ya walwale alƙawalin da yake a kansa na zaman amana tsakanin shi da musulmi, ba za a yaƙe shi ba, shi ko ba zai yaƙi musulmi ba, kuma ba zai taimaka masu yaƙar musulmi ba, kuma gashi ya yi ma wani musulmi sihir a matsayin shi ba kitabi, sihirin nan kuma ya cutar da musulmin. Ana fahimta ko? To bidhalika fa yahillu qatluhu, da wannan yana halitta a kashe shi saboda ya saba alƙawarin da ake tsakani kenan. Eh, yawwa. Wa innama lam yuqtal annabi sallallahu alaihi wasallam Labid ibn al-Asam li'annahu kana la yantaqimu li nafsihi. Ai abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe ainihin Lubayd ibn al-Asam ba a lokacin da ya bayyana cewa shine mai wannan sihir, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai intikami, baya ramar gayya ga kansa, ma'ana idan an kai masa lahi shi Annabi bai yahi, bai ramawa. Kaga Annabi sabanin kowa ne, mu ko duk wanda ya mana lahi sai mun rama ko? Kaga bambancin mu da Annabi, sai mu je sai mun rama. Amma Annabi sallallahu idan aka yi masa lahi inda ya shafe shi ne, bai shafi addini ba, bai shafi Allah ba, bai ramawa. Wannan da ya ma'ainin Annabi sallallahu wannan sihirin ya kama sa, Annabi suna lokacin da Allah ya nuna mishi ga wanda mai sihiri, kuma hadisi ingantacce ne wannan baya buƙatar musulmi ya tawili. Mutum ka shedin ka da cewa wannan hadisi mai rauni ne ko kaza ne, ka shedin ka wallahi. Wai ana cewa dan an ce ai ma annabi sallallahu sihiri ya kama shi, kana mamaki, ka ce hadisi mai rauni ne. Kana annabi shi kanshi mutum ne kaman kowa, haka Allah ce ka ce mai qul innama ana basharun, ni mutum ne kamar kuɗin nan, duk irin abun da sahe ku na damuwa, na baƙin ciki, na ciwo, raɗaɗi, jin zafi, yunwa, ƙishirwa, da yin bacci, da komai da komai irin naku ne ma yana samu na. Haka Allah ya ce gaya musu, ni ban zamo ba, walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair lama massani su. Inda na san gaibi, na san abun da za a yi nan da ma munti guda, ba ma awa guda, ballantana nan da gobe. Inda na san wannan, ai lastaksartu min alkhair, da na yawaita alkhairi, lama wa ma masani su, da duk abin da yake samu na mummunan abu na wanda bana so a rayuwata, na bacin rai, na damuwa, da bai same ni ba. Kana mamaki dan an ce ai ma annabi sihir, menene tun? Annabi Allah ya iya tsare shi, amma dai ya zama karanta su ga al'ummar sa wallahi. Domin wannan aiki zama karanta su ga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bari wannan sihir ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ya da ƙarfin imani ya ƙara ƙarfin imani, mai raunin imani ya ƙara samun raunin imani. Dan ba imanin ba ne, ba ingantaccen imanin ka zo kana musu dan an ce maka akwai sihir ko kuma a ce ai ma annabi sihir, kai kana mamaki. To baka gani Allah ya bari an kashe shi annabi, aka shehe mishi haure? Baka gani? Baka ga ai Allah ya kare annabinsa.